Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ni da Abokin Babana. Kashi na 37 wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Yinin ranar a kiraye-kirayen waya da chatting na yi shi, babu wanda ya leƙo gidan kamar yadda ban ga kiran kowa a wayana ba, sai na Abu yana tambaya na me nake yi. Lokacin ina study room ɗin shi bayan na gama gyara ɗakin shi da nawa da ma gidan gaba ɗaya, sai kuma Anti Shafa da ta kira bayan rana ta ɗaga sosai tana sanar da ni a ranar da dare za ta bi jirgi ta koma gida. Na manta godiya, na mata godiya game da alkairanta a gare mu. Muka yi sallama da ita tana jaddada min in fa dinga shiga ruwan zafi kar na ji kunya. Har na ji kunya ta kama ni, daga nan na ci gaba da gudanar da harkokina. Abu bai shigo gidan ba sai bayan la'asar, sai lokacin na yi lunch ko in ce muka yi, ba laifi na ɗan saki da shi ranar, ba wani filin da na dinga ji ba kamar irin na jiya ba, sai kuma wata 'yar ragowar kunya wanda ita ma kafin dare ya yi na neme ta na rasa. Na kula duk da zai saka Abu na farin ciki shi nake fatan na yi, yayin da ya ce shi fa kunya nan ta dame shi, don haka na jefa ta a cikin kwandon shara. Ranar ma ɗakin shi na tar da shi bisa umarnin shi, bayan na yi wanka na wadata jikina da turare, ya mana light up tare da jana cikin jikin shi muka kwanta. Cikin kuka da shagwaɓa nake cewa, "Abu, don Allah ka yi haƙuri, jiya ma fa ban gama warkewa ba." Ya yi murmushi ya ce, "Na sani, babu abin da zan miki, kawai good night kiss ne." Sai da ya gama samun nutsuwar shi ta hanyar good night kiss ɗin da ya faɗa kamar yadda ya ce, sannan ya ƙyale ni na kwanta na yi bacci mai daɗi ya ɗauke mu. Ranar kam ya ɗaga min ƙafa wadda ta biyo bayanta kuma ya ƙi ɗaga ƙafar. Magiya ta haka na ƙaraci kukan shagwaɓata wanda daga baya na fahimci cewar su suka ƙarfafa mishi ba gwiwa. Muka ci gaba da rayuwarmu a gidan nan rayuwa ta farin ciki. Na zama gogaggiya kuma expert a cikin sabuwar rayuwar da Abu ya buɗe min ƙofarta. Mun ƙara ƙarfafa rayuwar aurenmu ta hanyar girmama juna da shimfiɗa kyakkyawa kuma tsaftatacciyar rayuwar aure, kulawa da junanmu da tausayawa. A cikin 'yan kwanakin kam duk wanda ya gan mu ya ga waɗanda suke kan ganiyar cin amarcinsu. Na ɗan rame kaɗan amma still na ƙara yin kyau saboda kwanciyar hankali da na samu. Abuna kuwa ya ƙara ƙiba, jikin shi ya ƙara yin fresh ko ba komi. Na san da daɗaɗɗen girke-girken da nake mishi kaɗai sun isa su sa shi ya yi ƙiba. A kwana na 5 da tarewa ta har ranar babu wanda ya leƙo gidanmu, Abu ma bai cika fita sosai ba. Ina zaune da safiyar ranar a falo, sanye da wasu Pakistan riga da wando, na gyara gashi na ya kwantuwar gadon baya yana ta sheƙi da ƙamshi. Gate na ji an buɗe na murmushi, na san Abu ne ya dawo daga fitar da yayi. Na gyara gyara zamana ina fuskantar mota. Yana shigowa na tare da murmushi, a bakin ƙofar ya tsaya shi ma yana murmushi. Hannu ya miƙa min alamun in je, babu musu na tashi. Na fara tafiya cikin jan hankali ina jujjuya jikina kamar wadda take rawa. Kasa daurewa ya in ƙarasa ya taka da sauri ya taro ni tare da rungume ni. Sai da ya gama welcome kiss ɗin tukunna sannan ya umarce ni da in ɗauko hijabi, zai nuna min abu a waje.
Na shiga ɗaki na saka na fita. Na same shi yana jira na, hannuna ya ja muka fita compound ɗin gidan. Dalla-dallan motoci biyu, Land Rover Discovery fara da kuma bike ja, da ganin su na ga sababbi ne saboda yadda suke ta sheƙi a cikin hasken ranar ta Alhamis. Ya miƙo min key guda biyu, cike da tsananin mamaki nake kallon su kafin ya mai da kallo na ga motocin. Da ƙyar na iya ƙaƙaro, "Waɗannan keys ɗin fa Abu, na menene?" Ya yi murmushi ya ce yana ɗan fara'a ya ce, "Naki ne baby." Na zaro idanu cike da mamaki na ce, "Duka?" Ya zagaya ta bayana tare da rungume ni. Wannan ya nuna min jar bike ɗin ya ce, "Daga ni ne." Wannan kuma ya nuna farar Discovery ɗin ya ce, "Daga daddy ɗinki ne." Na ce, "Dad kuma?" Ya ɗaga kafaɗar shi. Yanzu aka kawo ta daga can Kaduna. Sai da na faɗa mishi cewa na miki, amma ya ce shi ma tun da ya siya sai ki haɗa duka biyun ki yi amfani da su. Wayyo my dad, dad ɗina yana so na. Ban faɗa mishi ba amma tuntuni ya riga da ya san irin motar da nake muradi. Na tsalle na juya tare da rataye hannayena a wuyan Abu. Ina dariyar da ke nuna tsananin murna da godiyar da nake mashi duk da bakina bai furta ba. Ya miƙo min kumatun shi, ba ɓata lokaci na bashi peck a kumatun. Peck ɗin da ya koma wani irin kiss na musamman. Na tsinci kaina a tsakiyar gadon Abu, ban san ya aka yi ba. Da yamma na kira Daddy na mishi godiyar mota, ya ce, "Haba uwata, bar mana, kar ki ɓata min rai. Me abin godiya don uba ya yi wa ɗiyarsa abin da yake nauyi a kan shi? Bayan haka saboda wa nake neman kuɗin idan ba ke ba uwata? Ina fatan ki kasance cikin farin ciki, kin gane? Sannan zan tura miki sadakinki ta akawun gobe insha Allah." Nai saurin cewa, "Daddy, ka bar su a wajen ka please." Ya ce, "A'a, haƙƙinki ne Nafisa, kuma ma ni ba na son kuɗinki." Na ce, "To a ba Mommy." Ya ce ita ma ba ta so. Ba shiri na saki dariya, nan muka yi sallama da shi. Washe gari kuwa ya turo min kuɗin ta akawun 200,000, bayan 100,000 ne sadakin. Na kira ina tambaya Lili, sai ce waye ai sabida dinga baki kuma da sauran kashe-kashe, saboda baya son a cika tambayar in cika tambayar mijina kuɗi. Sai kawai na yi murmushi tare da yi mishi godiya. Ina zaune Abu ya fito daga ɗakin shi yana gyara karin hular shi cikin shirin tafiya masallacin Juma'a. Na tashi na tsaya shi ya kafa hular, na taya shi kafa hular tare da raka shi har bakin ƙofa. Ya ce, "In ka kisa shi ne su miki ni?" Da sauri na kuma cike da ɗoki na ce, "Eh please Abu." Ya ɗan murmushi tare da juyawa ya tafi, ina mashi Allah ya kiyaye hanya. Yana tafiya na faɗa kicin na shirya musu girke-girke da kayan motsa baki ga kuma abinci. Ina kicin ɗin ma suka shigo gidan su da Abu da ihun su suna kiran sunana. Da sauri na fita waje. Nan suka kwashi ihu suka rugo suka rungume ni, ni ma na rungume su ina murnar ganin su. Sai da muka nutsa sannan na ɗago kai ina kallon Abdullahi da ke gefen Abba a tsaye. Na mashi ɗan murmushi ba tare da na damu da yadda bai yi joining ɗinsu ba. Daga baya dai muka tashi muka kuma na ɗauko musu daga abubuwan da na shirya musu. Nan fa hira ta ɓarke. Bayan mun ci abinci Abu ya tafi ɗaki ya ɗan kwanta kafin a kira la'asar. Ya bar mu muna ta hirarrakinmu har baya muka fita muka ɗan yi wasanni. Kafin daga baya muka dawo falon. Yini guda suka mana, sai bayan magariba Abu ya maida su gida. Ma kafewa ta yi a nan za ta kwana, sai da ƙyar Abu ya lallaso ta ta haƙura suka tafi. Na haɗa su da tarkacen alawoyi da chocolate da iri-iri dai suka tafi da shi. Rashin sani ne ko kuma mantuwa ce ko shagala ce.
Zancen cewa angwaye kwanaki 7 suke yi a ɗakin amaransu su koma na uwar gida. Kai a gaskiyance ma na manta cewa ma ina da abokiyar zama kwata-kwata a lokacin. Na manta cewa ba ni kaɗai ba ce wacce take da Abu. Na manta cewa Abu yana da wasu iyalan da ya kamata ya kula da su. Muna cikin cin abinci yake faɗa min cewa washe gari idan zai je gidan Mubina zai ɗauko cousins ɗinsu Zainab, ɗiyar wata ƙanwar mahaifiyarsu, za ta dinga zuwa tana taya ni kwana. Na mai da cokalin cikin plate ɗina na ajiye ina kallon shi cikin alamun tambaya. Gaba ɗaya abin ya rikita ni. Ranar na cika sati ɗaya cif da tarewa, hakan yake nufin washe gari zai fita daga ɗakina. Jikina ya wani irin sanyi har yana haɗa da rawa. Na daidai cije na gyaɗa mishi kai na ci gaba da tura abincin da taste ɗin shi ya ɓace a bakina. Duk yadda na so na daure nuna mishi hakan bai dame ni ba, kasawa ne sai da ya fahimci sanyin da jikina ya yi. Ya riƙo hannuna ya zaunar da ni akan cinyar shi tare da ɗago fuskata na ɗaga idanuna da suka fara cika da ruwa na kalle shi. Ya ce, "Come mana baby, baki kar ki bayar da ni, me kwanaki 2 kaɗai. Bayan haka zan dinga zuwa kullum ina ganin ki, kin ji, kuma za mu kasance a waya a koda yaushe, don haka ki daina ɓata ranki. Ni naki ne, okay? Oya mana, ba ni ɗan murmushin nan naki baby." Na kuwa saka mai murmushin tare da ɗora kaina a kan ƙirjin shi. Washe gari da safe ya tattara tafi bayan ya jira Zainab ta zo. Yarinyar tana da girki ga fara'a, tana da kirki ga fara'a, na ɗan girme mata da shekaru tun da shekarunta 20. Na raka Abba har bakin mota duk da sallamar da muka gama yi a ɗaki. Ya so ya kai ni gado a lokacin na ce a'a, ba zan shiga haƙƙin abokiyar zamana ba, don ni ma ba na so a shiga nawa haƙƙin. Haka ya tafi na ɗaga mishi hannu har sai da ya fita daga gidan, mai gadi ya mai da gate ya rufe kafin na juya cikin gidan cike da kewar Abu. Zama na yi muka ɗan yi hira da Zainab kafin na shige ɗakina na kwanta, don jiya Abu bai bar mu mun yi baccin kirki ba. Wannan ya ce ai a cikin abinci kamar miya ko fate za ki zuba mishi ya ci. Manta, manta kowa kenan, ina mai tabbatar miki da cewa idan har ya ci wannan maganin to wallahi sai dai uwar shi ta sake haihuwar wani. Kin dai ga yadda mijin Umaima 'yar autarsu yake mata. Uwar shi ma yanzu sai Umaima ta so yake ganin ta. Ballantana wata banzar bazara wai ita kishiya, ke ma to haka za ki mallake shi. Wannan kuma Saddiƙa ta fito da wani ruwa a cikin kwalba tana nuna Mubina. A cikin ruwan wankan shi za ki zuba mashi, shi kuma zai sanya mashi matsanancin son ki ne. Ya zama babu wata ƴa mace a cikin idanuwan shi sai ke. Ina faɗa miki. Boka Sadar ya bani tabbaci a ranar zai danƙarawa ita waccan banzar kishiyar taki saki uku. Shi da ƙara aure kuma sai a lahira idan ana yi. Don haka ki kula sosai, ki bi komai a hankali yadda ya dace. Don haka haƙan mu ya cimma ruwa, kin gane, kamar wata ƙadangarwa ta gyaɗa kai. Yauwa, ina turaren da na kawo miki wancan satin? Na ce ki yo tsuguno da shi. Mubina ta ɗage gyaɗa kafaɗa, turare kuma na ma manta inda na jefa shi. Sadiqa ta maka mata wata rara, wai ke banzar wani gari ce, duk inda yake ki lalubo ki tsuguno da shi yau ba gobe ba, yaushe girkin ki zai fita? Ta ce gobe da safe. Ta ce ba mu da lokacin ɓatawa kenan, yau ya kamata ya ci maganin, ya yi wanka kuma ya kusance ki, kina ji na? Abubuwan nan da muke yi fa duk dan ke muke yi Mubina, kin dai san kaf danginmu babu mai kishiya sai waccan banzar yarinyar Shakira. Dan kishiyar Umaima hoto ce, don haka ke ma ba za ki biyo sahu ba, kin gane? Mubina ta ce eh, ta murmushi ta ce yauwa, kuɗin aiki 150,000, tashi maza ki ɗauko min.
Mubina ta zaro ido ta ce 150 ta rare ta, to me 150 matuƙar za a samu biyan buƙata. Mubina ta gyaɗa kai, haka ne kam, sai dai babu kuɗi a hannuna. Ibrahim ya dawo sai in amsa a wajen shi. Sadiqa ta yaƙe haƙora, to babu damuwa, amma to 200 za ki tura min tun da dai na san ke ma in kika tashi ba 200n za ki tsaya ba. Suka kwashe da dariya. To uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.